Jama'a, assalamu alaikum. Dama mun gaya muku kuna tare da tashar mu ta Sihiri da Aljani da shauran tashoshinmu. Za ku iya subscribing idan kuna so ku dinga ganin irin wa'annan shirye-shiryen namu. Muna turo muku su ɗaya bayan ɗaya domin fa'idantuwar ku. ‘Yan uwa, wannan tasha mun buɗe ta musamman saboda bayanin yadda ake sihiri da yadda ake warware. Mu ba masu sihiri ba ne, amma mun san yadda ake warware shi. Daga cikin irin wanda muke samu idan mun wa mace karatu ruƙuya ko mun wa mutum ruƙuya, kun ga wannan nake iya nuna muku shi, kuma kun ga nan wannan kishiya ce ta wa kishiya. Kishiya ce ta wa kishiya, ta je ta haɗa wasu waɗannan baƙaƙen layoyi, ta jefa, ta jefa, ta jefa nan da muka warware. Kun ga wannan sunan mijin ne a ciki. Kun ga wannan kuma sunan uwan mijin ne a ciki. Wannan kuma ƙatuwar ta tsakiya sunanta ne a ciki, ma'ana ita wacce ta yi abin domin kowa ya sota. Wannan kuma sunan baban mijin ne a ciki, ma'ana abin da nake nufi ita kuma ita ce a tsakiya, ma'ana kowa ya sota. Yan uwa, sihiri ne wacce ta yi. Bayan mun yi ita mana ya tsani uwar gidan, ya tsane ta, ya tsane ta, ya tsane ta, baya san ta, baya san ganin ta. Ƙarshe suka zo da rahin lafiya, jikinta ba daɗi, ba ta haihuwa. Ita ba uwar gidan nake gaya muku, aka auro ta ita daga baya ta zo kuma tana so ta mamaye gidan. Yan uwa, abin zai ba ku mamaki, muka yi ta yin karatu kuma alhamdulillahi Allah ya datar da mu ba dan mun iya ba. Muka zo muka fitar da aljanu daga jikinta, suka yi ta ba mu labari cewa ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Ƙarshe sai gaya mana aka ce a tsohuwar rijiya aka saka. Muka je tsohuwar rijiya muka ɗauko wannan.